Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Gwamnonin jam'iyyar APC mai mulki sun gudanar da wani taro tare da tunkarar shugaban ƙasa Buhari a wannan yammaci na Litinin, kuma suka cimma matsaya akan kwanan watan da za a gudanar da babban taron ƙasa da kuma fayyace matsayin inda wasu kujerun mukamai na jam'iyyar za su fada a shiyoyin Najeriya. Masana siyasa tun daga tushe sun ce a dukkanin batutuwa da suke hana ruwa gudu ko ƙara wa talaka tsadar rayuwa, babu laifin shugaba Buhari illa dai mummunar manufa ta gwamnoni da rashin kishin jama'ar su wajen zama ƙashin bayan matsalolin wannan ƙasa. A yayin da gwamnatin Gandujiya a Kano ta ce ta yi mamakin jin tashin wuta a masaka game da kalaman sanatan Kano ta tsakiya Malam Shekarau, sabuwar ƙungiyar 'yan kasuwa ta masoya Sardaunan Kano ta bujuru tare da aniyar sanya kafar wando ɗaya da dukkanin masu neman shata layi ko ja da tawagar G7 ɗin da Shekarau ke jagoranta. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Al'amari na matsalar tsaro a wannan ƙasa kullum akan wayi gari da wani abu sabo mai ɗaukar hankali sakamakon sauyawar salo da 'yan ta'addar ke yi lokaci zuwa lokaci, kuma a wasu sassa da dama suke cin karensu ba babbaka, duk wada gwamnati na cewa tana ɗaukar matakai domin kawo ƙarshen wannan matsala. A ƙarshen makon jiya ne ta bayyana cewa 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane sun sake kai wani samami akan titin Kaduna zuwa Abuja tare da yin awon gaba da fasinjoji masu yawan gaske, baya ga kashe wasu daga cikinsu, ciki kuma rahotanni sun ce har da tsohon wanda ya nemi takarar gwamna a jihar Zamfara Sagiru Hamidu, da shi ma ya game da ajalinsa a dalilin buɗe musu wuta da masu garkuwa da mutanen suka yi. Mutuwar wannan tsohon mai neman takarar gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ta APC a Zamfara Sagiru Hamidu ta ɗaga hankalin mutanen ƙasa da dama, wasu na cewa al'amarin wannan ƙasa dai sai addu'a kurum, a yayin da wasu kuma ke cewa ƙaddara ce da Bahaushe ke cewa ta riga fata, shi ya sa ma masu garkuwar suka daɗe ba su hau titin ba sai a wannan lokaci da mutane da dama suka saki jiki cewa abubuwa sun riga sun lafa. Dan uwa ga marigayi Sagiru, wato Muhammadu Siraji Hamidu, cikin wata tattaunawa da manema labarai ya ce lokacin da 'yan bindigar suka tsare kan hanyar suna wannan atisaye, direban motar da dan uwansa ke ciki ya yanke shawarar juyawa da motarsa domin dawowa Kaduna tunda dai suna dab da Rijana. Ashe ya shigo tarkon waɗannan miyagu, kuma nan take uku daga cikinsu suka buɗe wa motar su wuta, da hakan ya zama sallar ajalin marigayi Sagiru sakamakon harbi a ƙirjinsa da ƙafarsa, kuma 'yan bindigar suka tafi da mai bashi tsaro da sauran wasu fasinjoji da su ma suka biyo wannan hanya, a yayin da direban sa ya ranta a nakare. Bayan ƙura ta lafa akan hanyar ta Kaduna zuwa Abuja, kwamishinan al'amuran tsaron cikin gida a Kaduna Samuel Aruwan ya yi wa 'yan jarida bayanin matsayin gwamnati da fatan da suke da shi.
Farko muna kira da babban murya da cewa ya zama wajibi a baiwa jami'an tsaro goyon baya, kuma kamar da muka faɗa gashi mun zo nan gurin, kuma ai kun gani mutane suna tafiya a wannan hanyar, saɓanin labarai wadda ake ta ruwaitowa da cewa mutane sun arce daga hanya. Amma su jami'an tsaro sun sanar da mu da cewa suna nan suna sake nazari, suna nan suna sake lali, kuma insha Allah kamar da suke mana magana za mu ga hikiman matakai wadda suka ɗauka. Amma abu babba wanda muke nema shine muna neman goyon baya. Jami'an tsaro ya kamata a tallafa musu, jami'an tsaro ya kamata a jinjina musu, domin ko jiya da wannan abin ya faru sun yi yunkuri kuma sun kuɓutar da mutum 11, a duk da cewa an tafi da wasu mutane wadda har yanzu ɗin nan ba mu san adadin su ba.
Samuel Aruwan kenan, kwamishinan al'amuran tsaron cikin gida a gwamnatin jihar Kaduna. Wannan al'amari dai ina faruwa ne a gabar da muka ji wani taro da gwamnonin jam'iyyar APC suka yi a Lahadin da ta gabata domin tattaunawa kan wasu muhimman batutuwa da suka shafi mulkin jama'a, wadda kuma bayan ganawar tasu suka je a dunkule a wannan Litinin domin yin wata ganawar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Babban jigon labari da ganawar ta mayar da hankali a kai shine yadda za a gudanar da babban taron ƙasa na jam'iyyar ta APC, wanda a nan ne za a zaɓi sabbin shugabanni da za su ja ragamarta har zuwa babban zaɓe na 2023.
Wanda kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin APC kuma gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu, bayan kammala ganawar tasa da shugaban ƙasa, ya gaya wa manema labarai cewa shugaban ya amince da watan Fabrairu na shekarar 2022 a matsayin watan da za a gudanar da wannan babban taron ƙasa. A cewar gwamna Bagudu, ganawar tasa da shugaban ƙasa da ta samu halartar gwamnan jihar Jigawa Muhammadu Badaru Abubakar da kuma wasu kusoshin shugabanci a jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin gwamnan Yobe Mai Mala Buni, ta samo asali ne domin tabbatarwa da shugaban ƙasar matsayinsu kan taron da suka yi a Lahadin da ta gabata, wanda kuma su ne suka zartar da cewa suna so a gudanar da babban taron ƙasa a wannan wata na Fabrairu, kuma shugaban ƙasar ya riga ya amince da hakan. Sai dai ko da aka tambayi shugaban riƙon jam'iyyar gwamna Mai Mala dangane da kwanan watan da za a ɗauka a cikin shi watan na Fabrairu, ya ce wannan abu ne da za a yi aiki a kansa daga baya wajen fitar da jadawali tare da sanar da ita kanta hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC domin ta shirya. Sai dai kuma bayan fitar wannan labari, abinda wasu mutanen ƙasa suka yi tsammani na daga wannan ganawa da gwamnonin suka yi da shugaban ƙasa, bisa ga ra'ayoyi mabambanta da suka wallafa a shafukan sada zumunta, shine tattauna matsalolin da suka zame wa al'umma karfan kafa tare da gaya wa shugaban ƙasar koken talakawa, musamman akan tsadar rayuwa da sauran ɓangarori da suka taɓarɓare waɗanda suke da alaƙar kai tsaye da rayuwarsu. Wasu ma cewa suke gabatun tsaro shine yake tsaka da ɗumi bayan afkuwar wannan ibtila'i na 'yan garkuwa da mutane a hanyar Abuja, wadda ko a wannan Litinin ma sai da rahotanni suka ce an sake kwatawa. Amma sai aka ji gwamnonin sun bige da tattauna makomarsu a shekarar 2023, wadda hakan ke haska cewa ta kansu suke yi ba ta al'ummar da suka ba su aron ƙuri'a ba. A ra'ayin masana siyasa ma tun daga tushe irin su Honorable Saleh Hayataki, wadda tsohon shugaban karamar hukumar Kazaure ne a jihar Jigawa, ya ce Najeriya ba ta da wani ciwo da ya zame mata katankatana kuma yake mayar da hannun agogo baya face halayen gwamnonin na ko'in kula ga talakawansu, da a cewarsa hakan babban ƙalubale ne game da goban wannan ƙasa.
Kun zama matsaloli a Najeriya, gwamnonin Najeriya ku ne matsalolin, kun kai Najeriya ƙasa. Ba wani laifin Buhari ba ne ba, saboda san ranku ba kwa kishin ƙasa, ba kwa kishin al'umma, ku yadda za ku mutu ba. Amma kun manta kafin ku zo a ofis ɗinku za ku ga hotuna in magabatan ku wanda sun yi sun tafi, wallahi kuma za ku tafi. Kun ga dai yadda kowa ake ya suke sauka, a kai shi kotu, a kai shi prison. Trump kanshi da ya mulkin duniya daga ƙarshe kun ga yadda wulaƙanta. Wai a yanzu an dawo mu demokradiyya nan da ake yi da mu demokradiyya ce wanda 'yan talaka ke da 'yanci. Mai demokradiyya shi zai komai determine din wanda yake so da abin da yake so aka yi demokradiyya nan kuka zo ka daura. Yanzu wai shugaban kasa da kyakkyawan niyya Buhari ya zo yana so gyara demokradiyya, dama rihin demokradiyya ne ta lalata Najeriya. Wai har za ku zo ana suka ba ku san a soke delegate, sai wanda ku ga dama ku jam'iyya za ku rubuta, kun hana talaka su zaɓi wanda suke so. Ku zo ku fidda kamar kuɗaɗe da yawa, maƙudan biliyoyi, ba zaɓen za ku yi ba a local government ba, rubuta za ku abin ku fidda miliyoyin nerori, ku zo ku rubuta ku ce wanda mutane ba so ku ɗora ku ce kun cinye duka. Duk gwamnonin Najeriya mun yi alƙawari kuna sauka wannan kuɗaɗen da kuke fiddawa na zaɓe 1 billion 2 billion na local government na ba zaɓen za ku ba, su za mu tafi EFCC. Nan kuɗaɗen sai kun kawo su da bail out da aka baku da Paris Club, ina kuɗin da kuka raba na corona? Na ji ana wani lissafin yadda aka raba abinci da aka kawo na palliative, to sai ku fito ku gaya mana kuma ya lissafin yadda kuka raba wa talaka kuɗin corona, zargin wajen biliyan biliyan wajen su uku, sai ku fito ku faɗa.
Honorable Sale Yahaya Taki kenan, tsohon shugaban karamar hukumar Kazauren jihar Jigawa kuma guda cikin masu tsokaci kan ilimin siyasa tun daga tushe. Da wannan ne kuma za mu dawo dandamalin siyasar jihar Kano, wadda dai kusan dukkanin abubuwan da ke faruwa suna da alaƙa da buƙatar mutanen a shekarar 2023. Yadda za mu fara da jin matsayin gwamnatin jihar Kano ta bakin kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Murtala Garo akan kalaman da sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau a kwanakin baya. Honorable Garo dai a yayin wani taro da magoya bayan shugabancin Honorable Abdullahi Abbas ya ce gaskiya ba su ji daɗi da kalaman Shekarau ba, domin ana zaton wuta a makera ne sai kuma suka ji tashin ta a masaka.
Ko godiyar zaɓe ba su ji sun yi wa waɗanda suka zaɓe su a ƙananan hukumomi ba, shiga faɗan maganganu waɗanda ba su dace da mutum mai mutunci, domin duk wanda ya san mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya san ba mutum ne mai tashin hankali ba, ba mutum ne mai neman fitina ba, ba mutum ne mai tsokale-tsokale ba. Amma dukkan haƙuri da baiwar da Allah ya bashi da mutuntawa da karrama ɗan adam, to duk wanda ya nemi ya ci zarafin shi ko ya ci zarafin iyalin shi, ba ko shakka al'ummar jihar Kano sun saba mai da martani kuma za su mai da martani. Mutane suna ta faɗan maganganu, mutanen da suke da kashi wasu a gindinsu da yawa, wani ya je har an tare shi a EFCC an kulle shi akan kuɗaɗe na ƙasa, akan kuɗaɗe na al'umma, yau kuma suna faɗan maganganu daban-daban. Ya kamata dukkan shugaban da zai yi magana to ya tauna ta kafin ya faɗe ta, domin in ya faɗa to akwai wanda za su mayan mai.
Honorable Murtala Sule Garo kenan, kwamishinan ƙananan hukumomi na gwamnatin jihar Kano. To sai dai kuma tun ma gabanin kalaman kwamishinan na ƙananan hukumomi, an jiyo Honorable Abdullahi Abbas yana yin gugar zana tare da yin martani ga shi Sanata Shekarau, musamman akan irin rana da suka yi masa wajen shirya masa goma ta arziki tare da bashi takara a sadaka. Wanda wannan lafazi ya janyo hankalin sakataren yaɗa labaran jam'iyyar ta APC tsagin ɗan zago, wato Haruna Insha Allah, shi ma yana mamakin jin irin waɗannan kalamai daga bakin Abdullahi Abbas.
Abu mamaki shine mai ikawo rami idan babu rami, ka ce wai kun ba wa Shekaru alfarma, kun ba shi fam na takara na miliyan 7. To karfa su manta, ni Alhaji Haruna insha Allah kafin in zama sakataren yaɗa labarai na wannan jam'iyya, ni ne shugaban ƙungiyar a kasa a tsare a jihar Kano, kuma ina cikin ƙungiyoyin da Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya haɗa su ibiya kuɗin fam ɗin gwamna Ganduje a madadin su naira miliyan 20 da wani abu. Dr. Abdullahi Baffa Bichi ina nan bai taɓa yin gori ba, an yi duk abin da aka yi, amma yau wai Abdullahi Baffa fito ina magana cewa an ba Malam Ibrahim Shekarau fam. Karfa in manta, Malam Ibrahim Shekarau gwamna in shekara 8 izo in minista babba mai daraja na ilimi, yau kuma yake matsayin sanata, ko muka yadda cewar shine jagoran mu a tafiyar jam'iyyar APC.
Baka ganin kamar hakan yayi ne saboda a gyara kayanka sakamakon ta maganganu na cacan baka da yake nema ya balle?
Me ya kawo maganar gyara kayanka? Alama ce cewa jikinsu yayi laushi, ba su da nasara, ya zo yana ba da haƙuri ina ce a sulhu. Mu ba mu san wani abu maganar sulhu.
Ina ya ambata ya ce a sulhu?
Yana cewa idan ba za su dawo ba su je, mu shugaban jam'iyya gurin Alhaji Ahmad Haruna Zago ne.
Alhaji Haruna insha Allahu kenan, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC tsagen shugabancin ɗan zago. Ba wai ga hurumin shugabanci kaɗai ba, su ma mabiya da suka yi amanna da wannan tafiya ta G7 irin su Tasi'u Sani ɗan Hajiya mai kufta ya ce akwai mamaki a jiyo Abdullahi Abbas da irin wancan zance mai kama da tatsuniya.
In jajanta wa tsohon kantoma na jam'iyyar mu ta APC, wato Abdullahi Abbas, ko rudewa yayi ko sauro shi aban ne ya rikirkita shi ban sani ba. Naji ya fito yana cewa wai za a rantsar da su kwanan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na ga fa su ne fa a Gandujiya da suka yi zaɓen su a Indo suka rantsar da shi.
To amma baka ji watakila yana nufin ɓangaren uwar jam'iyya ta ƙasa ta sa musu albarka a matsayinsa na
To wannan irin a sa albarka, ai yadda shi aban Ibrahim Sharaɗe ya fijiro yake taimakawa jam'iyyar nan, Sanata Malam Ibrahim Shekarau, Sanata Barau Jibrin Maliya, shi isa wa'annan yan tsiyatsiyar yau mun kai su kar, yau ba abin da suka iya a Kano. Yanzu gashi Abdullahi Abbas ya shiga tsilla tsilla.
Wai ba ka buƙatar sulhun da aka ce ana ta ƙoƙarin a yi?
To wannan irin sulhu za ka yi da wa'annan mutanen ba su da kowa? Ka shiga cikin gari ya shiga cikin gari, sai an ɗaga ma hannu ma ba a ɗaga wa gwamna hannu ba.
Matashi Tasiu Sani ɗan Hajiya, hadimin jam'iyyar APC tsagen ɗan zago. Sai dai kuma da alama shi ma Abdullahi Abbas ɗin ya fara samun goyon bayan wasu daga cikin mabiya, inda aka ce a yankin ƙaramar hukumar birni akwai tawagar masoya Sardaunan Kano Shekarau da suka ga dacewar haƙura da tafiyar gidan G7 su goya wa shi Abdullahi Abbas baya. Har ma a wajen wani taro da suka gudanar, Abdulmajid ɗan Dawaki ke ƙarin haske.
Nan kusa ba da daɗewa ba an kuma ɗaukan SA na ƙaramar hukuma an ba wa wasu daga cikin mutanen. Haka zalika a yanzu ma an ƙara ba mu kujerar SA na local gamman wanda muka ba wa mutanen, kuma wajibi mu rama alheri da alheri. A don haka nake kira ga duk al'ummar da muke tafiyar nan ta siyasa tare da su, wanda suka fito daga mazabu daban-daban. Lallai idan har mun yadda duk abin da aka bayar mun sako da shi ƙasa domin al'umma su amfana, ko mun kankanta al'amari a ce ma zo ka jima arziki ne. Don haka al'umma kun yadda, mun yadda, mun gamsu da shugabancin jam'iyya na jihar Kano ƙarƙashin ɗan sarki jikan sarki, wanda shi ne shugaban jam'iyya a jiya kuma shi ne sabon shugaban jam'iyya a yau.
Kuma kun yarda cewa za mu ci gaba da biyayya ga gwamnatin jihar Kano?
Raba bakin Abdulmajid ɗan Dawakin sai muka ji shi ma Ibrahim Adamu Tuga da ke zama wakilin jam'iyyar APC a wajen taron yanayin nasu tsokacin game da matsalar rikicin jam'iyya da kuma waƙe a ta faɗuwa zaɓe.
Waɗannan mutane da suka halarci wannan taro wakilai ne na mazaɓu, kuma wakilai ne waɗanda suke na magoya bayan mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. To ina so mu sani cewar ita rigima a kwance take, domin duk mutumin da yake ɗan siyasa ya san faɗuwa zaɓe bala'i ne. Idan ka sa ranka za ka ci zaɓe ka faɗi zaɓe, wallahi yawun bakin ka ma ɗaci yake. Saboda haka ina jan hankalinmu cewar lallai lallai wane ya gaya wa wane, wance ta gaya wa wance, kaf Mu zo mu bi gwamnati ƙarƙashin jagorancin ɗan sarki jikan sarki.
Ibrahim Adamu Tiga kenan, hadimin jam'iyyar APC ta Abdullahi Abbas. Nan gaba kaɗan za mu ɗora da wannan cece kuce, musamman ma dai batun waƙiyar faɗuwa zaɓe da dalilai da ke sababa ta. Amma dai kafin nan bari mu ɗauki kalaman Hajiya Hajara Khalid, wato shugabar matan jam'iyyar APC a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, wadda ta shigo da wani saƙo ga gwamna da mukarraban gwamnati akan muhimmancin rama wa kura aniyarta.
In ƙara gaya mai girma gwamna akan wannan darakta Alhaji Nura Ya Kasai, wanda yake darakta ne na KARD, matasa da yara wanda suka akan harkar makaranta ɗinsu wanda aka biya musu kuɗin NECO. Mai girma gwamna, ƙoƙari ne na wannan bawan Allah darakta Alhaji Nura Ya Kasai, mutum ne mai ƙaunar ka dan Allah, mai ƙaunar ci gaban ka a jihar Kano. Mai girma gwamna, gashi ya zo dab da zai yi ritaya. Mai girma gwamna, ba a wasa da masoyi. Bawan Allah nan in ya yi ritaya, mai girma gwamna, ka nemi lintsime mai kujera ka bashi, domin masoyinka ne, masoyin al'ummar jihar Kano ne, masoyin mai girma Professor Hafsa Abdullahi Umar Ganduje ce.
Shi gwamnan bai san wanda ya dace janyo ya taya shi aiki ba, sai ko kun zo kuna gaya masa.
Mai girma gwamna ya ba mu amana na in mun ji abu na alkhairi mu zo mu gaya masa, in mun ji saɓanin haka mu zo mu gaya masa. Kuma ina yabawa wa'annan zakakure suka tsaya tsakaninsu da Allah a gurin mai girma gwamna Shehu Isa Direba akan amanan da ya riƙe na mai girma gwamna da kwamishinan mu na yaɗa labarai. Mai girma gwamna, ba ga kujerar da ka ba wannan bawan Allah Shehu Isa Direba, mai girma gwamna, ka sake neman wata kujera ka bashi.
Hajiya Hajara Khalid kenan, shugabar mata ta jam'iyyar APC a karamar hukumar Kumbotso. Shi ma dai Dahiru Ahmad Mai Wudadu, hadimin nan na gidan AA Zaura da ke aikin jakadancin miƙa tallafin gwanin nasa ga talakawa. Mun jiyo shi yana miƙa tallafin kuɗi ₦200,000 ga mutanen Ja'in layin shago 9 bakin diga domin aikin saka musu taransifoma da nufin kawo ƙarshen matsalar su ta rashin hasken lantarki.
Kamar yadda mun samu takarda dangane da Aba Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ta a nemo taimako na wannan aiki ga transformer, amma kuma kayan sauke wutar babu. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura baya nan saboda yanayin ƙoƙari da na ga kun yi da al'umma dan gida 700 sun ba da tallafin ₦3,000 uku. To wannan abin ya bani damar cewar kafin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya dawo, zan ƙoƙari in ga cewar na ba da tallafin ₦200,000 a yanzu a wannan guri a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Kuma ko da mu dai da muna da wuta, amma ku ba za mu ji daɗi ba a ce muna makotaka da ku unguwa kusan ɗaya, amma titi ya raba, amma a ce babu wuta.
Honorable Dahiru Ahmad Mai Wudadu kenan, hadimi a gidan AA Zauren jihar Kano. Idan mun sake komawa kan wancan batu na fafatukar neman haƙƙi da kare mutuncin magoya baya da tawagar G7 ta ce tana tsaka da yi. A nan ma mun ji Hajiya Aisha Dala ta shigo da nata martanin ga Sanata Shekarau biyo bayan asasa tafiyar ta G7.
Mai girma Malam Ibrahim Shekarau, kar fa ka manta mai girma gwamna yayi maka riga, yayi maka wando, yayi maka zanin daurawa. Wata kan shine yanzu aka tara wa'insu mutum bakwai, kuma kai kake cewa siyasa ka addinin ka. Haka ake siyasa ka addinin ka, ka tattara mutane ka ce baka ƙaunar mai girma gwamna. Jam'iyya daga sama har ƙasa dan sarki ta sani. Mu ma al'ummar jihar Kano dan sarki muka sani, ba a dan zago a jihar Kano. Mai girma Malam Ibrahim Shekarau, kar fa ka manta da lokacin da kake cewa dan zago ba shi da kirki, ba za a bashi takara ba. Rana ɗaya sai da ya tafi Abuja sau biyu akan maganar takararsa, ka ce ba za a bashi ba, ba shi da kirki. Shine suka hada wani gam. Wallahi in kuka ce za ku ja da mai girma gwamnan jihar Kano, ba za mu yi muku ta daɗi ba. Malam Ibrahim Shekarau, siyasar jihar Kano sai ta fita daga ranka. Ba kowa a gidan Malam Ibrahim Shekarau ba mu ga fuskar su Shehu Isa direba ba, yan kwankwasiyar da ya ebo ya hada ya ce bari ya taro da su. Yanzu wani daɗi za a yi da mai girma Malam Ibrahim Shekarau Rabi'u Musa Kwankwaso? Wallahi in kun shirya mun shirya.
Hajiya Aisha Dalan tana waɗannan kalamai ne a gabar da shugabancin ɗan zagon ke ci gaba da samun tagomashin sanya albarkar magoya baya, inda a yayin buɗe ofishin jam'iyyar APC a garin ɗan Zabuwa, makaji shugaban jam'iyyar ta APC na Bici, wato Honorable Kabiru ɗan Kebi, yana tabbatar da cewa tabbas Ahmadu Haruna Zago da dukkanin mukarrabansa a tawagar G7 suna samun karɓuwa a wajen mutanen jihar Kano.
Mun zo wannan mazaɓa mai albarka, mazaɓar ɗan Zabuwa, mu yi godiya ga ɗanbin shugabanni wanda suka fito ƙwansu da kwarkwata suka zaɓi shugabancin jam'iyya na lokal gamma, suka zaɓi shugabancin jam'iyya na state ƙarƙashin shugabancin zaɓaɓɓen ciyama na jihar Kano, ambasada Alhaji Ahmad Haruna Ɗanzago.
Na mazaɓu zo mu gode muku. Babban shedi kwata ta zo kuka zaɓi shugabanci na lokal gamma mutum 27, tun daga kan ex officio har kan chairman party na lokal gamma, ni ɗin nan da nake muku magana.
Honorable Kabiru ɗan Kebi kenan, shugaban jam'iyyar APC a yankin ƙaramar hukumar Bichi. A batu na faɗuwa zaɓe da dalilai da ke sababa shi, akwai ƙudurin tawaye da hawa kujerar naƙi wajen tsayawa akan ra'ayin cewa abin da ake tafiya akai shine daidai, wanda kuma kusan kowane ɓangare tsakanin waɗannan ɓangarori biyu da ba sa ga maciji da juna sun hau irin wannan tudu sun yi ɗare-ɗare, kowa kuma da irin hujjar da ya riƙe ta yanke wannan hukunci da yawo magoya baya. Amma dai a kullum Bahaushe na cewa yawan mutane shine kasuwa, ba wai tara rumfuna ba. Shi yasa watakil Rabiu Abdullahi na garin ɗan shayi ya shigo wannan fili da tambihi a matsayinsa na ɗan Kwankwasiya da ke fatan samun wani sauyi irin na siyasa.
Malam Ibrahim Shekarau, ka kalli zaizayar magoya baya da ta same ka, musamman a yankinka na karamar hukumar Nasarawa, domin a yau akwai mutane jajirtattu wanda sun batar da dukiya, amma muna ganin wani tudu wani gangare akwai yiwuwar sun fita daga tafiyar gidan Sardauna, musamman idan ka ɗau Alhaji Murtala Labaran ɗan mutum, idan ka ɗauki Alhaji Haruna Gama. Waɗannan mutanen hidima da suka yi wa Sardaunan Kano a jihar Kano, idan Shekarau zai kula da masoyansa to bai wuce waɗannan mutanen Alhaji Murtala ɗan mutum da shi kansa Alhaji Haruna Gama, kuma musamman da suka fito daga yankin karamar hukumar Nasara. To a wannan gabar nake ba ku shawara, lallai ku fita daga jam'iyyar APC ma gabaki ɗaya, ku dawo jam'iyyar mu ta PDP Kwankwasiya, domin sakamakon alkhairi shine alkhairi.
Ku naku jagoran Kwankwasa ya gama taimakar waɗanda suka taimake shi na jikinsa?
Ai ba ma batun jagora injiniya sanata Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ba, ni kaina da nake a nan ƙasa a siyasance, wanda duk yake ƙaunata shi nake ƙauna. Kaga ko babu dalili mutane ku dinga soyayya wadda ba ta da rana, domin soyayyar Shekaru da kuke bata tsinana muku komai ba.
Matashi Rabiu Abdullahi na garin ɗan shayi, hadimin Nura Hussein President, kuma ɗan Kwankwasiya a jam'iyyar PDP Kano. Sai dai kuma shi ma ɗin yana wannan kalami ne a gabar da muka ji gamayyar masoya Sardaunan Kano 'yan kasuwa sun haɗa wata ƙungiya ta kare mutuncin tafiyar G7 ƙarƙashin Abubakar Abdullahi Kanabaro, wanda ya shigo yana tabbatar da cewa daga yanzu duk wanda ya ce zai ja da tafiyar shugabancin Amadu Haruna Zago, a shirye suke su sanya kafar wando ɗaya da shi.
Kuma ina kira 'yan kasuwa duk inda muke mu goya wa wannan gwagwarmaya ta G7 wadda Sardauna Malam Ibrahim Shekarau ike jagoranta, ba don komai ba ita ce za ta kai mu ga gaci. An sako 'yan kasuwa a gaba. Lagos yanzu ɗan kasuwa ba zai je siyo kaya ba ya taho da shi Kano, zaka tafi kowace jiha lafiya lau, amma 'yan kasuwa an mai farautar mu kawai ake. Wannan ne dalilin da yasa na tattara document na dankawa ɗan ƙaramin sauro mai hana giwa bacci, shine member Sha'aban Ibrahim Shekarau, kuma yana hannunsa, kuma zai ba wa duk kwamitin da wannan abin ya shafa wajen ganin cewa an jawo hankalin hukumomin nan wanda suke daƙile al'amuran kasuwancin jihar Kano, wanda gwamnatin jihar Kano ta yi wa sarairai da wannan.
Amma ba tsawon lokaci za a iya cewa kuna ta wannan koke-koken ba, har yanzu ba ta canja zani ba. Me ya kawo laifin jihar Kano a ciki?
Ai abin da yake faruwa shine kowane gwamnan jiha idan abu ina samun jama'arsa yakan bi diddigin wannan abin, in a federal ne ko a ina ne, dan ya je jiyo. Gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje babu ruwanta da wannan.
Kun taɓa zuwa a rubuce kun je kun ba ta
magana ca nake nan akai kwanzuma aka naɗa wani a nan jihar Kano, kwanzuma nan suka riƙa zuwa cikin kasuwa suna ibo mutane kuɗi, suka riƙa ɗora mutane jizya. Saboda haka ina so in kira ga al'umma, Sardauna Malam Ibrahim Shekarau a wannan lokacin yana da buƙatar addu'an mu.
Abubakar Abdullahi Kana Baro kenan, shugaban ƙungiyar matasan 'yan kasuwa da ke goyon bayan Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau.
Gautan fada da hujja ba gautan fada da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokan aiki Salisu Baffayo, Khalid Shatima, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihat Yusuf Aji da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.